Ba daga Kamaru ba, ba daga Chad ba, su ma 'yan Najeriya ne. Ya kamata a riƙa cin arzikin Najeriya tare da su, kuma a riƙa la'akari da su. Sai ta ƙirƙiri board saboda su. Saboda haka wannan board yanzu ya sa almajiri ya zama wani abun alfahari, ya zama ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da Najeriya take la'akari da cewa 'ya'yanta ne, kuma tana itikadin cewa suna da haƙƙi. Amma budget ɗin wannan shekarar mai zuwa an shigar da wannan board ɗin, za a ba shi kuɗi domin ya yi aiki na tallafa ma makarantun allo da malaman da almajiran domin samun ingantaccen ilimi.
Allah shiga wata malam, gwamnatin Jonathan ta yi makarantun almajiri school a kowace jiha guda uku a mazaɓar majalisar tarayya. Sai gashi gwamnati ta zo daga baya kuma ta an wannan makarantu sun koma wasu na sojoji, wasu ma sun koma juji. To ake tunanin wannan al'amari kuma?
Wato kun ita gwaccan gwamnatin yadda ta yi abun dole ya zama haka nan. Saboda 'yan siyasa ne da 'yan kwangila tassa su tai kawai su gina wurare guda uku uku kowace jiha, a kira su tsangaya su kul. Ba almajirai an kasa ba, ko malamai masu almajiran an kasa ba, waɗanda suke su ne za a zo gurin da suke. Yana daga gyaran da muka ba wannan kwamishin ɗin cewa kada a ce za a tayar da wata makaranta daga gurinta, saboda wata makaranta ta shekara 100 ana karatu nan gurin. Malamin nan in hawa 100 za ka yi mai wani guri ya fi son nan inda yake. Saboda haka in ka zo makarantar shi talaka ce, ka ruguje ta ka mai da ita ta bulo. In aji guda ce, ka mayar mashi da ita aji biyu ko aji uku. In ba su da makewaye wurin zagayawa, ka saman masu. Ka inganta wannan makarantar tashi, kuma ka ban mashi abushi, kuma ka ƙyale shi da tsarin shi. Iyaka ka tabbatar da cewa yana yin shi kan tsari da ƙa'ida irin wadda gwamnati take so ta yadda da ita. Yin haka shi da sa a ci nasara. Amma wancan lokacin kawai gine-ginen ne aka yi, amma ba a yi wani shiri ba kowane iri na ɗorewar gine-ginen. Ka ji abin da ya kawo matsala.
Ranka ya daɗe, wani tabbaci za ka ba mu na aiwatar da wannan yunƙuri da kuka kawo a wannan gwamnati?
Kai ko kurege ce ne in baka tabbaci kan gwamnati? Ita gwamnati ta baka tabbaci, ni ne commission ɗin hala.
A ranka da gashi ba da karama ka ba a cikin wannan lokaci. Ya ka ji wannan karama da aka yi maka yau?
A gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Na ji daɗi sosai saboda kuna daga cikin waɗanda Allah ya ruhe ma miyagun ayyuka na ya ban maku masu kyan. Saboda haka na ji daɗi sosai. Ba da kun san haƙiƙata, to da abin da za ku rubuto cikin wannan abun ba mai kyau ba ne. Ƙwarai da gaske.
Wannan shi ne karo na farko da wannan makaranta ta yaye wa'annan ɗalibai. A bayan yaye wa'annan ɗalibai, a yanzu wani mataki ne na gaba, kuma ya me kuke son ku faɗaɗa?
Mataki na gaba shine improving na makarantar. Abin da yasa ka ga ba a samun quality karatu, an mayar da malami walakantacce. Da Bature ya zo yana so ya yaƙi musulunci shekara 500 da ta wuce. Daga shekara 500 ne zuwa yanzu aka yi fasluddini anid daula. Addini daban, gwamnati daban. Bai wuce shekara 500 ba. Amma shekara 900 da wajen 50 lahiya lau an ka yi su. Saboda da addini da daula tare suke. Bature ya zo ya ce zai raba tsakanin addini da gwamnati, kowa ya zaman kai ne. To daga nan matsalar ta fara. To babban abin da sun ka fara nazari mai zurhi kan shi, idan kana so ka ci nasara a kowace al'umma, matakin da za ka ɗauka mataki uku ne in kana so ka ruguza kowace al'umma. Na farko, ka ruguza daurin mahaifiya, uwa, al'ummu. Kai ƙoƙari ka sa mata su riƙa ƙyama a ce masu su matan aure ne ko su uwaye ne. In za ta anguwa ta aje ɗanta ɗan jariri wanda take shayarwa, ya ta ihuwa ta ce ta dawo, don in ta hita a ganta kamar budurwa, ita bata haihu ba. Ka sa iyaye mata su riƙa ƙyamar zaman su iyaye, bale su yi tarbiyyar 'ya'ya. Abu na biyu, ka sa malami ya zama bai da kima, bai da daraja, har shi malami da kanshi ya riƙa ƙyamar ka ce mashi malami. Na uku, ka sa dattijan anguwa su koma walakantattu, har su riƙa kame kansu daga ɗan kowa.
Duk da wayanmu nan, iyayenmu, in za a yi kaciya gidanmu, gidan malam, duk yaron da an ka taso makaranta an ya isa kashiya ya shekara 7, malam zai sa a tattaro shi, ko dan wane ne, a shiga da shi a mai kaciya. In aka gama a bada kaza, a tambaye shi ina a gidanku, ko gidansu ba a sani ba, a haɗa shi da shi da kaza da yaron an mashi kaciya a kai mai gida. Saboda akwai dattako lokacin akwai dattako. To yanzu sai ya zamana cewa matsala ta faru, babu wannan abun, daurin uwa ya kau, daurin malami ya kau, daurin dattijai ya kau. Saboda haka nan sai kowa ya tashi kan fauda da shiririta da kun ga muna rayuwa cikin ta yanzu. Shine result din wannan rayuwar da muke ciki, waɗancan abubuwan da aka ruguza. To waɗannan abubuwan mu yanzu a wannan makaranta su muke so mu gina, su muke so mu dawo da su, saboda hanyar da an ka bi an ka ɓata ta nan ɗaya za ka iya bi ka gyara.
Da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara, Najeriya?
Saƙo na ga al'ummar jihar Zamfara, kowa ya sani ga duniya ba a dawwama. Ba a dawwama, shekaru ne 60 ko 70 'yan kaɗan ka wucewa. Saboda haka ka yi ƙoƙari abun da kake so ka gani ranar lahira a cikin littafinka, ka yi shi daga yanzu. Waɗanda an lahira suna can suna da na sani. Da za a dawo da ni da na yi sadaka, da za a dawo da ni da na zama mutumin kirki, da za a dawo da ni da na yi kaza. To kai kana nan baka je gurin ba. Abubuwan da suke da na sanin nan, yi ƙoƙari ka gyara, tunda sun baka sata amsa. Waɗanda a can sun ba mu sata amsa, Qur'ani ya waɗa muna. In ba dan Qur'ani ba da ba wanda san inda za a. Qur'ani shi ya haska muna, mun ka san inda za a, mun ka san kuma yadda za a kwashe. Saboda haka waɗannan abubuwan da na lahira suka da na sanin a dawo da su su gyara. Kai baka je lahira ba, kana nan duniya, yi ƙoƙari ka gyara. In baka gyara ba, ka sani wuta tana da faɗi mai yawa, aljanna tana da faɗi mai yawa. Allah ba baban kowa bane, ba ɗan ɗan kowa bane, ba abokin kowa bane, ba bai da mata, bai da ɗa, bai da jika. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alaka shi da kowa biyayya. Ihfazillah ya hafazka, ka kiyaye ma Allah ya kiyaye maka. Ka san dai ƙarya ne, kai baka ji tsoron Allah ka tsaya iyakokin Allah ba, Allah ya ji tsoron ka, ko dan gidan uban wa kake. Saboda haka shawara ta ga mutane su gyara. In ba ku gyara ba, ko in ce in ba mu gyara ba, to ranar tantance aya daga tsakuwa tana zuwa. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya ba jihar mu da ƙasar mu zaman lafiya.